Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu.
Masu kallon Alu TV, Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin na duke, wanda Hausawa kan ce tsohon ciniki ko ya zaka duniya ka yi tarar. Shirin da ke gayyato ƙwararrun masana kimiyyar aikin gona da kiwo da masu lura da lahiyar dabbobi. A yau shirin namu ya sake gayyato shehin malamin nan, Malam Gambo, masani magungunan heshi da sauran ƙananan halittu, wanda zai warware mana zare da abawa akan me ake kira fara. Malam ne barka da zuwa.
Amma assalamu alaikum.
To malam, mun kaji tambaya ta daga farko, shin me ake kira fara ko fari?
To, fara dai wani nau'i ne na ƙwaro.
Na'am.
Wanda yake ƙwaron nan halitta ce wadda yake Allah ya yi mai ɗimbin yawa ga duniya, wanda yake akwai ƙiyasi na fara wanda yake za ta kai 800,000
Ikon Allah. 800,000 Ikon Allah.
zuwa 900 na ƙwarin nan. To kuma shi ita fara, daga cikin ƙwarin nan ga duniya abin aka ƙiyasi akwai 11,000 na fara.
Na'am. Na'am.
Wanda yake 11,000 ɗin nan sun kasu kashi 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 daban-daban ga kowace irin nafiya ta duniya.
Na'am. Su 11,000 ɗin.
Su 11,000.
Sun kasu kashi-kashi na yankin kowane lafiya ta duniya.
Kashi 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 na kowane yanki ta nafiya na duniya.
Wato kala-kala daban-daban.
Kala kala daban-daban ne.
Na'am.
Misali, yanzu a irin America akwai fara kala 660.
Na'am. Na'am. A America.
A America.
USA.
USA.
660.
Da 60.
Na'am.
A nan Najeriya muna da nau'in fara 400 daban-daban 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 400, wanda ke nau'i ne na fara daban-daban daban, wanda yake mutane ba su san da su ba sai waɗannan da suke gani ala kulli halin kuma a kowane lokaci.
Na'am.
Wanda yake ba su da yawa, don ba za su wuce 22, 23 ba wanda su ne suke ci. Don haka fara nau'i ce na ƙwaro wanda yake nata nau'i daban, kala daban.
To yanzu ga bayanin da ka yi na binciken ku masana na cewa akwai fara wajen kashi 8,000 ko ma 9,000 kamar yadda ka ambata.
11,000 ga duniya.
Eh, to 11,000 a duniya baki ɗaya. To yanzu idan muka kalla cewa shin nahiyar Afirka tana da wannan kashe-kashe?
Ƙwarai kuwa, kowace ƙasa tana da nata irin nau'in fara.
Na'am.
Wanda ke da mu nan a nan nafiyar ta Afirka ta Yamma, to kusan duk nau'i guda gare mu.
Na'am. Ok, kala ɗaya ce.
Kala ɗaya ce.
A yankin Afirka ta Yamma.
Wanda ke sun kai wajen 900 da wani abu.
Na'am.
Don ko nan in ka je nan kudancin Najeriya, to akwai nau'i 295.
Na'am. Na'am. To yanzu
To in ka dawo nan shiyo arewa, abin da har kai ka Sahara irin su Nijar, har abin da kai ka irin su Chadi, ya kewayo nan Benin, to su ma ana samun wayannan nau'in na 400 daban-daban daban-daban daban-daban. Don haka nan bakin yankin arewa maso yamma, to duk abin da ya kai ka Nijar, to kusan duk nau'in fara ɗaya ɗaya ce, kala ɗaya ce.
Na'am. Ok, kala ɗaya ce ake ambata. To yanzu daga cikin kashe-kashen ga da ka ambata, kuma musamman nahiyar Afirka, kuma a nan yankin arewa maso yamma wanda ya ƙunshi yankin Sahel ko in ce yankin hamada. Ai shin akwai kaloli ba ɗaya ba biyu waɗanda ɗan adam ka amfani da su kuma babu cutarwa, babu cuta, babu cutarwa?
Ƙwarai kuwa da gaske. A bai yiwuwa a ce abu na da muhimmanci kuma bai da illa.
Na'am.
Bai yiwuwa a ce abu na da muhimmanci kuma bai da illa, sai dai kasance muhimmancin shi illar shi yawa.
To yanzu mu ji kalolin da ake ci cikin kashe-kashen.
To kaga yanzu mu nan abin da muke muna da fara ɗango wanda ita ce ma ke ɓanna.
Na'am. Na'am.
Muna da babi,
Na'am.
muna da huntuwa,
Mm.
muna da dindiɓa, wanda ke dindiɓa mijinta ƙyamshi.
Na'am. Na haka take.
To kusan su muna da wayannan su ne kusan hwarin da an kai amfani da su. Wanda yake ita huntuwa ba ta da gashi, ita ce wadda kace ba ta da gashi.
Mm. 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 Eh, kuma mahiya kila ba a cin ta. Ko da yake akwai wata fara daga gindin tumfafiya, ita ko wace kala mai sunanta?
A ana cinta, ana cinta. Eh, hwarar tumhahi ake ce mata.
Ok, farar tumfafiya.
Eh, akwai zanƙalalu kuma, Kaga duk akalla yanzu akalla muna da nau'in nan wajen guda 22 waɗanda ke su muka gani kuma su muke ci.
Na'am.
22.
Yanzu baya ga ƙyamshe da dindiɓa da babi, akwai duk sauran ana cin su?
Kwarai ko da gaske ana cin su. An ka ci sun dai balle dai hwara.
Na'am.
To kaga kusan duk hwarar da ka sani ta sun girma. Ga nau'i na halitta.
Har sun kalalo?
Hazan kalalo ƙwarai kuwa.
Na lura tsawo gare kamar biron gashi zan
Ai to ai ba ka ganin girma ne shi ko to ya shi girman abin yake shi kuma girman sunge.
Na'am. Na'am, ƙyamshe.
Don haka zankalar duk hwarar da ka sani inda hwara ce to ta hi sunge girma.
Ta hi sunge ko ƙyamshe?
Ta hi sunge girma. A ai da man kyamshe shi mijin dindiɓa na.
Ok. Ok, na'am.
Eh, mijin dindiɓa ne.
To na ga sunan ga tun ina yaro na kaji ne, kuma kai gashi a matsayinka malami mai koyar da kimiyyar aikin gona ka faɗi sunan ga.
Kwarai ko.
Shin kimiyya ta samar da sunan ga ko a'a Hausawa na dai su?
A wanga Hausawa suka samar da sunansu, ai a kimiyya suna da sunaye daban-daban daban-daban daban.
Na'am.
Wanda kaga mafi yawanci in mutum ba ya a wannan kimiyyar ba to ba za a bashi wannan labarin ba. Sai a bashi labarin a matsayin a gaba ɗaya hwara hwara ce.
Na'am. Na'am. To yanzu cikin kashin ga 400 da muke da su a nahiyar Afirka, musamman yankin arewa maso yamma zuwa Nijar, Chad da sauransu. A waɗanda da ka ambata ƙwara 20 ɗin ga da muka amfani da su, 22 waɗanda ake ci.
Da biyu da biyu.
To akwai wasu kaloli kuma waɗanda za ka ambata mana wanda suka na Nijar ya sha ɗan bamban kila da nan.
Eh, a'a, ai mafi yawancin wayannan harunan da nake gaya maka ai kusan kowane yanki da irin nasu nau'in hwarat.
Na'am.
To mu nan wanga yanki na arewa maso yamma har abin da ya kai ka cikin Sahara, to kusan duk nau'in hwaran mu ɗaya ne.
Arewa maso yamma. Na'am. Na'am. Kuma iri ɗaya muke ci.
Kuma iri ɗaya muke ci tunda kaga in ka lura ai mafi yawancin hwarar da ake kawo mana a cikin buhuhuwa ana ɗauko ta daga Nijar, mafi yawancin gehen Maraɗi, Zindar har abin da ya kai ka cikin Sahara sosai sosai.
Mm. Mm. Mm.
To ana kawo mana ita nan buhuhuwa buhuhuwa wanda kuma in ka lura ai muna da irin kalar ta nan.
Ban ce Mm. To yanzu malam, da yake muna cinta kuma ku masana kun yarda da lahiyar da take bayarwa. To mahiya cikin cikinta akwai kashi da sauran abu, bai illa ga ɗan adam?
To in aka ce abin na faɗa maka tun daga farko, in aka ce abu yana da amfani to mafi yawanci akwai inda yake da ɗan rashin amfani.
Na'am.
Misali an ka magana kashi, ai kashi abu ne wanda yake ba a son shi.
Mm. Mm.
Don in ya tsaya ga jikin wannan halittar to zai ja mata illa.
Mm.
To ita fara daman kashin da take hissuwa ba kashi ne wanda zaka ce ai ga irin kalar shi ba takamaimai, wanda kashin zai haɗu da ɗan ruwa ne da ɗan tsaki-tsaki da wasu 'yan sinadarai a ciki.
Na'am.
Wanda ke a cikin kashin fara akwai sinadari guda huɗu.
Na'am.
Akwai carbon dioxide, akwai uric acid, akwai ruwa, sannan akwai guntsare-guntsaren kashin shi kanshi na asalin.
Na asalin.
Amma wanda kaga tun da ruwa ne ɗan tirif za ka gan shi. To kaga in an kai magana cewa tunda kashi ne ya hita ga jiki, sannan duk abin da ya hita ga jiki to ana tuhumar jiki ya samu lahiya wannan jikin da ya hita gare shi. Don in kashi in dabba ko ƙwaro bai kashi to shi ma ciwo zai kama shi. Don kashin nan yana ɗauke da wasu sinadarai waɗanda ke magani ne ga samun lahiyar wannan ƙwaron ko wannan dabbar.
Na'am.
Misali ai in kai magana carbon dioxide, carbon dioxide ana hidda shi ne ga jikin duk ƙwaron da adda rayuwa, wanda yake shi in ya tsaya cikin ƙwaron da adda rayuwa to zai jawo illa mai ɗimbin yawa. Wanda ke in an ka hishe shi su itace suna amfani da shi a matsayin su ko
Su shaƙa.
su shaƙa su yi sheɗa, su ko ice sai su ba da oxygen.
Na'am.
To kaga kenan su ƙwaro in suka ba da wannan carbon dioxide ɗin, shi oxygen ɗin shi kuma sai shi amshe shi. To kaga a cikin kashi ne akwai wanga.
Mm.
Kaga in ya tsaya ga jiki ne zai kawo mai lahani. To kaga in ɗan adam ya ci shi ya yi mai shi ko zai mai lahani. Sannan ga uric acid. Uric acid kowa san matsala ce ga ɗan adam in ya ci shi.
Kamar ya.
Uric acid misali, ai akwai rashin lafiyoyi da dama da ake cewa ai uric acid ya mutum yawa kamar irin na ciwon ƙafafu
Na'am. Da aka ce wajen nama na sawa.
da aka ce wajen nama na sa. To ai jan nama yana containing ɗin uric acid, yana ɗauke da uric acid.
Na'am.
To ko hwara akwai uric acid cikinta, sai dai kaga ita ai ɗan kaɗan ne misali.
Na'am.
Amma kaga ai komi aka ɗan yayi yawa dole shi illa.
Ok, taron da yake yi.
Tunda zaka iske mutanen mu nan wani na iya ya zauna ya cinye kwanon hwara.
Kwano.
Ƙwarai ko da gaske. A soya hwara ya ɗiba yau, ya ɗiba anjima, ya ɗiba gobe.
Yana ci. Kaga a hankali a hankali ai wannan uric acid ai taruwa da shi cikin jiki ne.
Har shi kai ya mishi aibi.
Har shi kai shi mishi aibi. To kaji inda hwara take da matsala. Amma kuma wani gehe kuma a hwara tana da protein wanda yake tunda kaga mahiyanci duk wanda hwara da a ɗauke da ƙwaya-ƙwai ko fat ɗan matsi da ga jikinta, to yana taimaka ma ɗan adam shi kuma ga gina jiki ne. Tunda kaga shi ƙwan hwara komin zama ne ɗan ƙarami daidai shi ke da kowane irin ƙwai.
Kamar na kaji, jimina.
Kamar na kaji da jimina, har jimina ai duk ƙwai ƙwai na. To kaga Ai da batun girma.
Wai girman na kalla. Ba amfanin da ke
Ai kan lura. Ai mika kwai, cell ka kwai misali.
Na'am.
To ko irin halitta tana nata cell. Sai dai cell ɗin wanga daban shi ke da wanga. Cell ɗin wanga daban shi ke da wanga. To haka ne ai ko ita hwara ta ai wannan kwan nata abinda a ciki ne da zai baka ɗan hwara in an kyankyashe, to shi a daidai da abinda a cikin kwan kaza shi ba kaza.
Na'am.
Duk abinda a cikin kwan kaza shi na nan cikin kwan hwara. To kaga kowa ka cin kwan kaza ai yana cin protein, kuma ana tuma cewa to ya gina mai jiki ko kuma ya sa mai wasu sinadarai wanda zai taimaka ma jiki ne. To amma ai mun koma can kuma kaga shi ko na uric acid din a cikin kashin hwarat, to shi ko zai samu dan adam zai samu illa in yana ci ne yau da gobe.
Na'am.
To kaji abin da haka kaga muhimmanci ne, kaga illa ce cin hwara din.
To yanzu bari mu koma asalin ita kan fara. Shin ina ta ya aka samu fara?
Hwara halitta ce wadda yake Allah shi ya abitai kuma shi ya san yadda ya yi ta, wanda yake komai na da nashi asali. Asalin dai fara an samo ta ne daga South America. Daga nan aka ga ta fara tasowa, wanda yake da ta taso tana ƙwaya-ƙwai, ƙwayaƙwan suna ta abin har aka kasance tunda fara abu ne mai hira a hankali a hankali a hankali a hankali. To kuma a yin ta hirta ta wani wuri, yanayin wannan wurin tana iya canza, yana iya canza mata ita ma yanayinta.
Na'am.
Ƙwarai ko. A yanzu ko ɗan adam misali an ka ɗauko shi cikin wahala an ka tsoma cikin daɗi, kana ganin Madalla.
Zai canza yanayi. Ya samu ƙoshin lafiya Jiki da sauran
Zai canza yanayi. Zai canza yanayi. Ko haihuwa da shi kana ganin ɗiya ne suna daban da wanda a cikin wahala.
Tabbaci.
To haka abin shike, haka abin shike, sannan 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 an kawai gari fara ta wasu. Wanda yake halitta ne na Allah da yake, to sai masana wannan ɓangaren su za su yi bayani akan wannan halitta yadda an kai an halicce ta.
Na'am.
Mu namu mu santa, mu san yadda aka kiwonta, mu san yadda aka
yaƙata.
Yaƙata.
To bari mu koma ga yaƙi.
To madalla.
To kamin dai mu koma ga yaƙi, Malam Gambo, bari mu je dan hutu rabin lokaci sai mu dawo mu ɗora da tambaya ta shin wace ce a su waɗannan kwari na aka ce ma kwarin dango da ke ɓarna ga manoma.
To madalla.
Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci. Ina ma'abuta kallon tashar Alu TV da sauraron gidan rediyon Alu ya gode, haƙar ku ta cimma ruwa. Domin kuwa ingantaccen shirin nan mai matuƙar tasiri mai suna Na Duke. Wanda Hausawa kan ce tsohon ciniki ko ya saka duniya kai ya tarar. Shirin da ke gayyato ƙwararrun masana kimiyyar aikin gona da kiwo da masu noma da hannayensu da zimmar zaburar da al'umma kan su rungumi noma a matsayin sana'ar dogaro da kai domin samar da wadataccen abinci a jiha da ƙasa baki ɗaya. Don mu daina dogaro da abincin ƙasashen waje. Domin noma abu ne da ke da muhimmancin gaske kuma zai taimaka matuƙa musamman samarwa matasa aikin yi. A kori zaman kashe wando da ke kai wasu matasa ga ɗaukar doka a hannu suna aikata manya da ƙananan laifuka a cikin al'umma.
Shirin Na Duke wanda ya tsere wa tsara ga farin jini da karbuwa ga al'umma da ke zuwa masu kallon mu a tashar Alu TV da masu sauraron mu a gidan rediyon Alu ya gode akan mega 94.3 a zangon FM.
Wanda ni Umar Bandi Koho Kure ke gabatarwa a kowane mako, Na Duke.
Tsohon ciniki kowa zaka duniya kai ya taras.
To masu kallo, mun sake dawowa domin mu dora da tambayar da na wa Malam Gambo na cewa shin waɗanda ana cewa faren dango suna barna ga manoma. Kuma manoma na koka da su, gwamnatoci daban-daban na alƙawarin heshin magani da sauran abubuwa don yaƙi da su, amma har yanzu ba a cimma nasara ba. Shin misa na farko da miya faran dango?
Faran dango fara ce wadda yake Allah ya yi ta da saurin yaɗuwa. Kuma da Allah ya yi ta da saurin yaɗuwa, wanda yake kusan abin da aka amana dango a taruwa.
A yi yawa sha ma na ɗango misali.
Don haka jimlar da ta Ta tahi a
Jimlar da taka haɗuwa. Madalla, to ko babi in ya haɗu shi ma in ka gani sai ka ce farar ɗango, saboda baka bambanta sai su masanan da a can gona su ka iya cewa waga ai ta ce farar ɗango, amma abin aka ɗauka fara da fara ce.
Amma ai babu ya hita girma.
Babu ya hita girma. Madalla ba to ashe su gane babu ya hita girma. Wa ita farar ɗango wata kala ce ta daban ta fara wadda ke Allah ya yi mata saurin nama, wanda ke da nan tana iya tashi kai tsaye ta hira ta ce sabon birnin ta yi.
Tana da kunji na da kunji.
Tana da duk abu da ka sani tana da shi, ya gane ko ta tashi. Amma kaga shi yanzu wanda ba masani ba ko ba wanda a manomi ba can ƙauye shi kama ta, bai raba farar ɗango da babi.
Ai ko ni kila zama da kuna yasa na san
Sannan bai raba dindiba da farar ɗango. Bai raba ƙyamshe da farar ɗango. Ka gane ma'ana? To kaga duk wa'in abubuwan sai wanda a kusa gare su ya ga wanga yau, ya ga wanga gobe, ya ga wanga jibi. Sannan ko farar ɗangon ai kala kala ce. Sun kai kala takwas.
Ita kanta.
Ita kanta farar ɗangon.
Don haka in ka san wannan ba shi.
In ka san wannan ba shi aka san wannan ba. Akwai mai baraɗa baraɗa daga ciki. Ga hika-hikanta.
Fuka-fukanta.
Madalla, akwai mai baraɗa. Sannan akwai wanda yake kuma bayanta tana da zane ga tsakiyarta, don damar hwara kashi uku ce. Wuya, tsakiya da ganga jikinta. To ta nan za ka fahimci cewa ai waga ita ce hwara ɗango mai kala kaza, hwara ɗango mai kala kaza, hwara ɗango mai kala kaza. Kaga abin da aka bambancin hwara babe da dindiba shine a girman su, amma duk kala guda ne. To sannan kuma ai ita kanta dindiba in ta kosa sai ta canza launi.
Ake tana canza launi.
Kwarai ko da gaske.
Ta yi tsawo da girma na
Ta yi tsawo da girma irin na babi, saboda yanayin da ta samu abincin da ta ci. Saboda na haɗa maka abinci na sa canjin yanayi ga rayuwa ko ce iri ce. To kaji, don haka ita hwarar dango a'a tana muna da nan muna da launi wajen kala takwas na hwarar dango ɗai. Wanda in ba kana kusa gare su ba ba ka gane su.
To yanzu wani aibi ta kawo mana?
Madalla, hwarar dango ko ita ko ka aibi, saboda ainihin ita hwara ko wace iri ce abu biyu ta kai, ta ci za ta ci.
Ke biyu take ta.
Eh, a dama ai bakinta aiki biyu shi kai, ya ciza shi a biting, ya ci shi a chewing. To abin da annan cizon ta bai da illa don bata da guba. Tana cizawa ne bisa ga in aka samu akasi. Misali wani ƙwaro ya zo cikan mata, da ta jiyo ta cizai ta kamai da ya haƙuran nan cak sai ya saki.
Ok, don haka take ta da.
Ƙwarai ko da gaske. Ko gizo gizo ko gizo gizo ya kan mata da ta juyo, ko kuma tana cikin keji ne, sai ta amfani da wannan haƙuran sai ta kammai, sai ta cije shi, sai ta hita in bai ƙarhinta ba.
Na tana ci,
To haka ko wani ƙwaro ya zo kusa da ita, cizo ne za ta yi, amma cizon ta bata da guba. To sannan sai na biyu, a'a, bannar da ta kawa manoma shine tana cin ganye. Don daman hwara, mahiyancin hwara kowace iri ce, abinci ta ganye shi an babban abincinta. Ko da ta ci wani abinci dai, ganye shi a abincinta. Herbivorous ce wanda yake ganye herbs shi a abincinta. Ko busasshe ko ɗanye, amma ta yi cin ɗanye. To misali kamar yanzu manomin shinkafa. Manomin shinkafa ya yi shuka shi, farkon farawa ta fara hitowa, sai fara ta zo. Ilan ga lokacin babu wani haƙƙi ga wurin nan, sai wannan shinkafa. To in ta horma haƙƙin nan Ta sauka, to ran shi zai ɓaci, saboda ga wani lokaci shinkafa bata ƙosa ba, ganyen na nan da laushi ne, tana ci ne ta canye shi ma gaba ɗaya, ko gero ko dawa ko masara.
Ta sauka.
Amma mafi yawanci ta fi son kayan lambu.
Na'am, kamar irin shinkafa da sauransu.
A kayan lambu.
Na'am, kamar irin latas.
misali kamar Alayyahu da latas da kabeji. A gani don ko masu haƙonta ai shi suka sawa cikin shi suka jerawa, sai ka iska sun to suna cin harar, sai a kame.
Tana cin amfanin gona sai.
Kwarai ko da gaske, sai a zo a kame ta.
To ai kai wata magana wanda ya kamata in yi tambaya. Shin masu kama ta su dora ta a buhuhuna su kawo kasuwanni suna saidawa? Shin wani maganin heshi suka hesa ko waɗanne dabaru na suka amfani da su wajen samun har su same ta da yawa haka buhu?
To. Fara dai abu ce wadda yake mai wai al'amari, don da kai kusa da ta tana hira. To amma sai Bahaushe ka cewa ai fara kamun sahi.
Na'am. Ma'ana
Duk mai son kama fara da Sabko shi kai.
sabko.
Don ga lokacin nan shehekahekanta sun jiƙe, ba ta iya tashi.
Raɓa ta jiƙe mata.
Raɓa ta jiƙe mata. Don dama ainihi hwara ta yawa lokacin damana. Ko inda adda hadama. To ita inda adda hadama, a'a, shekara tun da farkon ta ƙarshen ta hwara ba ta ƙarewa wurin.
Saboda yanayin.
Saboda tana da abinci kuma akwai ɗan ruwan da yake in ta yi ɗan kwanta, saboda kaga in kamar a ce hadama ne ba ta ɗaya da hwarar tudu. Saboda hwarar hadama tana ƙwai sau biyu misali ga shekara tun da ƙoshi.
Na'am, ga shekara.
Ai kamar dabba ne, duk dabba ta da ƙoshi tana iske tana iya hawa sau biyu ga shekara misali ko ma fiye da haka nan. To haka ma hwara tunda tana cikin hadama akwai abinci kala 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 kala, to tana iya haihuwa sau biyu.
Shin ƙwanta turbuɗe shi take ko a ruwa suke shi?
Turbuɗe shi ko take ƙasa, turbuɗe shi ko take ƙasa.
Na'am. Na'am.
Ya ɗauki lokaci misali kwanta na ɗauka na ƙyanƙyashewa watan 4 zuwa watan 5 har watan 6. To ga wannan lokaci ya ƙyanƙyashewa ga damana kenan. In babu damana shi kuma farkon watan 1 da na biyu bazara ta kama sosai da zahin rana wanda ta sa ƙarshen damana, to sai ta sa shi nan wurin nan.
Da zahin rana.
To lokacin shi kuma zai ƙyanƙyashe. Kaga an samu babi biyu, da na farko da na biyu. Ka ji take. To sannan ita fara ga ainihin ɓannar da take wa manoma, a'a, cin ganye ta kai, wanda kaga shi ko ganye da an canye shi ga shuka an gama da shuka, ba abin za ka komai mata.
Ba ta kuma rayuwa.
Ba ta, a'a, tana rayuwa amma in an ƙyale ta ba a koma cin ganyen ba, ko kuma ba da ba a ci zuciyar ba.
Na'am. Ko ba a ci zuciyar ba kenan. Na'am.
Ai cin zuciyar shi ka sa ba ta da tasiri. Sai in misali abin da ka bai baya ne ko kuma abin da ka sake hitowa wani gehe, abin da ake masu sprouting. A gane?
Na'am. Wanda raɓi ne wata gaba za ta yi toho.
Wanda raɓi ne shi na madalla, raɓi ne wanda kamar irin dawa haka. Don dawa kana kace kanta ta tarce sai ta yi tartso misali.
Ko ma ka yi ka ƙare ka sare ta toho ɗinta ya koma tashi.
Madalla. To haka shinkafa ita ma in don an canye ganyenta tana iya tarce a wani gehe ko ƙasa ko tsakiyarta. To haka sauran kayan gona akwai masu tartso, akwai wanda ka ga irin masara da an canye masara ita ta tashi da aiki, saboda masara ba ta tartso,
Ba ta zuwa tabbas.
ba ta tartso sam, ba ta tartso. A gane? Don haka ita masara da an kan nan nata da an canye shi an gama da shi. To sannan ainihi daman ita shuka a kunnuwanta
Na'am.
shi ta umarni tana yin abincin kanta.
Na'am. Ma'ana hasken rana da abubuwa dai.
In ta anshi hasken rana sai to an canye kunnuwan. Sannan ita fara dama abin ta gaba dai a yabanya inda ta yi kyau ta canye. To manomi ya zo ya iske an canye mai yabanya, to ina magana. Ƙila an waye gari yana tuma shi buhu 40, an dawo ya yi buhu 8.
Na'am. Ba a yi komi ba kenan.
Ba kuma to kaji babbar illar da ta kawa manomi. Kunnuwan shuka ta yi a waye gari hasara ta cin mai, don duk wanda ka tuma ya yi buhu 40 an ka dawo ya buhu 8, buhu 7 ya haɗi.
To wai Malam Gambo, me yasa duk yaƙin da aka yi shekara da shekaru aka kasa nasara kanta?
Eh, ba nasara aka kasa yi ba kanta. Abu ne wanda yake Allah ya yi shi da ɗimbin yawa. In ka kashe Nana akwai nanan.
Kuma ba ka ganin zuwansu.
In ka kashe nanan akwai nanan. To abin da annan ita fara, tunda Allah ya yi ta da yawa, abu ne wanda shike a'a kai lokacin da kake da buƙatar ka kula da shuka ka, lokacin kai ka tuna cewa akwai wani abu wanda zai zo wurin shukan nan. Saboda da kai shuka ka san ba kai ɗaya ka san shuka. Sannan Allah ya yi mata wani ilhama ko wani ilimi da duk inda abinci shi ta san can ta yi.
To ya aka yi ta gano haka a
Eh to ai iko Allah na ka ba sani ba ganin kashi aka jehawa wani wuri saka iske kare ya bi shi daga wani wuri ya to ya zo ya iske shi ya ci shi. To duk inda take tana iya tahiyar kilomita 5 6 da abinci
cikin awowi ko kwanaki?
cikin awoyi, cikin awoyi. Kilomita 5 ai awoyi ne. Kilomita 5 awoyi, kilomita 5 awoyi ne ga fara. To duka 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 ba ta wuce awa 1 da minti 5 zuwa da minti 10. To kaga duk wanda ka iya tahiyar cikin awa 1 da minti 5 ko 10 ya ci kilomita 5 misali. To kaga in yayi awa 3 yana ta yawa ya ci kilomitoci da yawa.
Ƙwarai.
Kuma ita baka san wani abu ba, ita yanzu in ta can ta iska abinci ya zama gidanta.
Ok, ba ta tashi.
A ba dole ba ne sai ta dawo ai.
To wai in za a koro ta ko kashenta waɗanne matakai na ake bi?
Eh madalla, akwai hanyoyin da dama da ake kama hwara. Akwai masu kamawa don muradin sayarwa, kuma masu kamawa don muradin cinta. To kaga duk mai kamawa don muradin sayarwa To akwai hanyoyi da dama da ya kamata a ce ya bi, tunda shi magana buhuwa shi kai. Kaga na ɗaya, ita hwara ana iya kamunta da hannu. Hwara ana iya kamunta da ɗan kwando za a yi, sai a sa mata net, abinda aka ce net kamar irin raga haka, wanda yake inda take da yawa. A da zaran ka zo da ragan nan haka ɗaya kake kana sharɓo ta, da ta shiga cikin ragan nan ba ta ita, saboda wannan haƙuran da aga ƙawahunta.
Na'am, na Kambolinta.
To madalla. Kambolenta, ƙawahunta, kambolenta. To kaga da zaran ta shiga cikin naɗin ba ta hita. In ka zo sai a cire ta ana tarawa. Sannan wasu suna zuba ruwa ga kwano, ko kuma irin kamar wuraren da yake aka kamunta da yawa, gadam aka zuwa sai a yi shuka. To in aka yi shuka, daman gadam ɗin akwai ruwa, sai zo tana haɗa ga ruwan nan, ana yaya ruwan, ana yaya, ana yaya. Ko kuma wasu aka iske a'a sun dama sabulu, kunhon sabulu, inda duk take sai a ji, sai a kunna wuta. To kunhon sabulu nan, walƙiyar nan da suke za ta zo tana haɗa ciki. Sannan kamar irin wasu kuma za ka iske sun sai raga homa, sai a shinhiɗa ta. Wasu kuma za ka iske sun sai barguna, don da ta hau bargo ba ta ita, saboda wannan kambolin nata da ya kai ga bargo shike. To kaje da aka ana kamunta da yawa.
To masha Allah.
Sannan wasu kuma suna amfani da magungunan ƙwari. Can da ana amfani da maganin da aka ce ma diflubuzone. To diflubuzone ɗin su masanan sun ce a'a, ai in aka samu hawara shi don mutum ya ci shi duk bai da illa bayan kwana 14. To in aka hisa shi, in kamar ta yi buhu aka hisa shi, bakin duk inda maganin ya kama faɗuwa za ta yi. To in ta faɗo, sharaɗi za a yi ana tattarawa, ana tattarawa. To wurin zaukata da shanyata da aje ta, sai a bari sai ta kwan 14, sannan a magana zuwa a kama sai suwa. Tun da kaga wasu na buhuwa su aje daga tsawon shekara har shekara, wata 6 har wata 6 misali.
To Malam Gambo, gashi ka koro bayani kuma lokaci na daga muna hannu. Masu kallon mu duka duka a nan za mu naɗe labulen wannan shiri tare da Malam Gambo, masani fannonin ƙwari da kuma magungunan heshi. Malam, muna godiya da samun damar zuwa wannan wuri.
Jama'a, assalamu alaikum.
A madadin kuma wanda ya sada ni da ku, Bello Mamman, ni Umar Bandi Ƙofa da na shirya na gabatar nake cewa da kuma assalamu, haɗu a wani mako za mu ɗora da malam idan ya samu lokacin zuwa.
Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona don albarkar noma akwai daɗi. Noman gero, noman shinkafa, noman maiwa, noman dawa, noman acca, noman masara, noman dauro, noman gwaza, noma na rake, noman dankali, noman rogo.